So akwai rahoto da Amerika ta fitar, ko wasu 'yan majalisun Amerika suka fitar, cewa za su sanya wa jihohin Arewa takunkumi. Saboda jihohin Arewa suna hukunci a sadda aka zagi Allah ko Allah aka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ɗaukan doka da zafi, suna ɗaurewa, suna zartar da hukuncin kisa. Da ɗaya kenan. Na biyu kuma ana kashe Kiristoci a Najeriya, wanda suke ganin cewa wannan wani abu ne da ya kamata su ɗauki mataki na gaggawa akan al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya. So wannan makirci ne suka shirya shi tun bayan da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya halarci Majalisar Ɗinkin Duniya da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don ya wakilce shi game da matsalolin da suke tafiya a Gabas ta Tsakiya, wato shine matsalar Falasɗin da Isra'ila, wanda Najeriya kai tsaye ta nuna goyon bayanta ga Falastinawa. To bayan wannan sai suka biyo da wa'innan makirce-makirce domin su rusa wannan ƙasar. Manufansu ba wai su taimaki Kiristoci ba ne, manufansu shine su raba kanmu, divide and rule, ko kuma su yi dividing namu sai su wargaza ƙasar. Shine manufan nasu, domin mun san da irin shirin da suka daidai suna yi tun 2015 cewa Najeriya zai zama ta wargaje tun a 2015. Allah ya kiyaye, wannan ya wuce. To yanzu targetin nasu shine 2027. To shi yasa suka fara wannan evil plan din domin su ga sun cimma muradinsu wajen wargaza ƙasa, tunda sun fahimci ƙasa ce wanda na farko akwai ruhin addini a cikinta, na biyu muna nuna goyon baya zuwa ga ƙasar Falastinu. Wannan yana daga cikin sila in baka sani ba. So zan kunna mana sautin ɗaya daga cikin sanata, Kawu Sumaila, wanda ya buƙaci malamai su ja hankali kuma a yi tashi tsaye. Sheikh Abdullah Gadon Kaya, na ji ko jiya ne ko shekaran jiya muke waya da shi, yake cewa sanatoci sun kikkira su kan cewa wannan faɗan ba za su iya shi ba, dole sai malamai sun shiga, dole sai malamai sun yi tsaye ta hanyar saƙonni da jan hankali da sauransu. So bari mu saka shi sautin shi Kawu Sumaila, ɗaya daga cikin sanatocin, mu ji shi me yake faɗa game da wannan issue din. Ina ne wajen ƙara?
To alhamdulillah, wato tattaunawa da aka yi, kamar yadda ka tambaya, an tattauna ne akan matsaya da majalisu guda biyu na ƙasar Amerika suke neman ɗauka akan Najeriya, cewa za su sawa Najeriya takunkumi, musamman jihohi guda 12 da suke harkokin shari'ar musulunci, wanda kuma a wayannan jihohin zagin manzon Allah ko kuma zagin Alƙur'ani ko zagin Allah laifi ne. A suke so su ɗauki matakai akan shugabanni da jami'an gwamnati na wannan jihohi da kuma ita Najeriya gabaki ɗaya. Suke cewa an yi wani ƙwaƙƙwaran tsari a Najeriya na shirin ƙare dangi na Kiristoci, yadda ake ta kashe su, ana ƙwace musu dukiyoyinsu, an kuma hana su addininsu. Shine suke ganin a ɗaukawa Najeriya matakai, mummunan mataki da suke so a ɗauka mata. Shine mu 20 muka gabatar da ƙuduri a cikin majalisa, muke ƙaryata maganar. A cikin mu akwai Kiristoci da Musulmi. Muka ƙaryata maganar kuma muka ja hankalinsu cewa ba su samu labarurruka na zahirin abin da ke faruwa ba, su je su nemi labari. Kuma muka yarda cewa ranar Talata za mu sake zama a tsakaninmu mu tattauna, mu sake fitowa da matsayarmu guda ɗaya da za mu ɗauka. Kuma na fito da hujjoji da nake cewa wurare gashi a hannuna guda 50 wanda a masallaci aka je aka ƙone mutane. Kuma na sake faɗar wasu wurare kamar guda 10 waɗanda aka sako wa mutane bom bisa kuskure, musulmi musamman na Kaduna nan, wanda sun dawo daga wajen maulidi, su kusan 120 da wani abu duk suka mutu a gurin. Daga baya ma wasu ta mutuwa. Kuma na faɗi malamanmu waɗanda aka je aka dinga karkashewa babu gaira babu dalili. Ko da haka inda wanda zai kuka ma mu ne za mu kuka, amma kullum shugabanninmu da malamanmu suna cewa a yi haƙuri mu haɗu, jarrabawa ce muke ciki. Ina fata da roƙon Allah zai sa mu ci jarrabawa.
Kuma mun tabbatar waɗannan abubuwa da suke faruwa, akwai wasu mutane waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin sun sa Najeriya cikin bala'i ta hanyar sa mata irin waɗannan abubuwan, wanda ƙarara za mu fito za mu yaƙe su. Kuma alhamdulillahi, kaman kan mai girma Sarkin Musulmi da sauran manya-manyan mutane sun fito, Kiristoci da Musulmi sun yi Allah wadai, kuma sun ja hankali cewa kuskure ne a sa mana irin wannan mummunan takunkumi, a yi tagging ɗinmu da irin wannan suna. A wannan nake roƙo ga malamanmu su kula da ajandar da aka sa mana. An shigo da wasu abubuwa don ɗauke hankalinsu da mai da hankali akan abin da zai zo ya zama bala'i a tsakaninmu gabaki ɗaya. Ba ma su sani ba, hankali ya tafi, an sa rigingimu a tsakaninmu. Su nutsu, su kwantar da hankulansu, a warware waccan matsaloli cikin ilimi da nutsuwa da hankali, kamar yadda Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu idza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul." A mai da al'amarin zuwa Allah, littafin Allah, hadisan manzon Allah. In dai mun yi imani da Allah ɗin, wannan shi ya fi alkhairi a wajenmu. To mu mai da wancan, mu nutsu, kuma mu zo mu sa ido akan abin da ake shirin yi mana. Na yi kuma godiya ga su shugabannin ƙasa da shugabannin majalisa yadda suka ba mu goyon baya, kuma su ma suka yarda, da kuma 'yan uwan Kiristoci ma a cikin chamber ɗin. Kowa ya san cewa wannan abin in har an yi shi, to mu Musulmi an gama da mu, mun shiga uku, mun shiga bala'i, kamar yadda aka sa sauran ƙasashe a cikin masifa. Allah ya rufe asiri, Allah ya ƙwace.
To wannan shine saƙon, kun ji saƙon ko? Wallahi jiya ina kallon wani bature yana jan hankalin Kiristocin Najeriya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hoton da ya saka na gawawwaki hoton mutanenmu ne Musulmi da aka kakkashe a jihar Borno. Amma ya saka shi a matsayin evidence cewa Kiristoci aka kashe. Na rantse maka da Allah, har screenshot na yi, yana nan a cikin wayata. Hoto ne, kai ka taba ganin Kirista a cikin makara? Amma ka taba ganin gawan Kirista a cikin makara? Saboda ma kaga akwai jahilci tattare da abin. Ba ma su iya gane cewa a ƙasan nan akwai bambanci tsakanin gawan Kirista wajen binnewa ba da gawan Musulmi. Ka taba ganin gawan Kirista da likafani fari a cikin makara? Amma ita ya ɗauko, kuma waɗanda suke tsaye a wajen da babbar riga da hula. Amma wai kuma wai Kiristoci ne, wannan hoton a matsayin evidence ne cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. So amma alhamdulillah, duk waɗannan abubuwan da suka yi da suka shirya don wargaza Najeriya, dama ba taimakon Kiristocin za su, dan da za su taimake su da sun taimake su. Duk wahalar da ake sha a Najeriya tare da Kiristocin muke sha. Duk wani talauci, duk wani waye, duka tare da su muke sha. Me yasa ba su kawo musu ɗauki ba? Kuma sun me ake cewa ne? Sun latsa ne su ga jini zai fito ko ba zai fito ba. Saboda latsawan farko da suka yi, ai sun ga jini bai fito ba. Shine suke so su ƙara latsawa. Saboda a lokacin da suka yi, Amnesty International ta fitar da wani rahoto, muka fito muka yi ca, ai Kiristocin Najeriya wawaye, ɗauka suka yi da gaske ne. Ta fitar da rahoto cewa wai a jihar Benue kawai, a rahoton ban na manta yanayin adadin mutanen da ta fitar cewa an kashe a jihohin Zamfara da kaza da kaza da kaza, duka mutanen da ta lissafa an kashe ba su wuce 500 ba. Amma a jihohin Benue kawai da Jos ta lissafa mutane wajen dubu nawa cewa wai Kiristoci ne aka kashe. A ƙasar nan kuma aka yi wannan, ana ji ana ganin su, ana gani. To da aka ga ba a yi komai ba ne, an ɗibi tunanin Kiristoci akan wannan, shine yanzu aka fara shiryo wannan against abin da suke so su yi, suna planning ne 2027 su rusa ƙasa. So amma godiya ya tabbata ga Allah da ya sa gwamnatin ƙasar ta yi tsaye ta kuma nuna wa manyan Kiristoci wannan shiri ne da yake so ya cinye mu gaba ɗaya. Shine the first time da na ga CAN ta yi against wani abin da wanda yake Musulmi ake tuhuma, kuma ta yi against nashi. Wannan the first time ne. Kuma in ba don gwamnati ta shiga ba, wallahi tallahi supporting za su yi. Shigan gwamnati ne da ta yi nuna cewa babu wani evidence da yake nuna haka. Saboda wannan wata rigima ne da zai cinye mu gabaki ɗaya. Dan mun san cewa sun daɗe tana shiri. Saboda yanzu misali ba an gama tsagaita wuta a jihar a Falastinu ba? To yanzu kana ganin mutanen nan suna zaune haka a duniya kawai babu wata fitina. Dole fa in an toshe can wata za su ƙara ballowa. To dama abin da ya ɗauke hankalinsu daga Najeriya ai can ɗin ne. To yanzu in an dakata da yaƙi a can, ina ne za su sake dawowa? Najeriya ce ita ce manufarsu. Bare kuma gashi yanzu karar sun fahimci cewa muna goyon bayan 'yan uwan Musulmi Falastinawa. Yanzu a ƙasar nan ko mahaukaci bai san cewa Musulmi aka fi kashewa ba.
Duk wani matsala da ya taso a ƙasar nan na ta'addanci, akan musulmi yake karewa. In an tashi kisa, za ka samu kashi 80 cikin 100 musulmai ne suke mutuwa. Rayuka musulmi take ɗiba. Boko Haram da ta zo, a ina ta ko daga nan zuwa wannan ya tsallaka ne? Duk ba a jihohin arewa ya gama ba, ba inda ya tafi. To kuma su waye arewa? Ba musulmi ba? To in an kashe su, a kashe musulmai. Idan kana lissafin kisan Kiristoci, to dole za ka lissafa ina a wasu jihohi ne ta'addanci suka fi yawa, wannan jihohin na Kiristoci ne ko na musulmai. To daga nan ne za ka fara lissafin su ake kashewa. In ka lissafa Boko Haram da ta zo ta fara abubuwanta, kaf Boko Haram da ta tashi, ta tashi daga jihar Maiduguri, ta fantsama ta shiga Kano, ta fantsama ta shiga Kaduna. Su ke rayuwa wajen? Musulmai. Duk inda ka ji an tada bam, za ga mutane nawa ake kashewa, kuma da a nan Abuja da aka ta fama da bama bamai. To ka zo ka ɗauki kidnapping ɗin nan wanda gaba ɗaya musulmi ma take kashewa. Ka je ka duba garuruwa na aka tayar na musulmai, mutane nawa aka kashe, malamai nawa aka kashe mana a ƙasar nan. Ga min pastor guda ɗaya da aka kashe. Amma a ƙasar nan muke zaune a kashe Malam Jafar, malami mai tara mabiya irinsa, amma ba a faɗa ba, a rigima ba. Kuma ba mu ce Kiristoci suka mana ba. Muna zaune a ƙasar nan aka kashe Malam Albani. Muna zaune a ƙasar nan aka yi wannan abu. Mutum bai tara mabiya irinsa, duk ba wanda ya ɗauki makami, ko reza ba wanda ya ɗauka. To amma wai duk wannan, wai ga mari ga tsinka jaka, wayannan abubuwan da ake mana duk bai sa ƙasar ta wargaje ba. Dama manufansu shine a wargaza ƙasar, domin sponsoring suke yi, musamman ƙungiyar Mossad ta Isra'ila nan. Duk wani abin da ka sani ƙungiya na ta'addanci yana ƙarƙashin wannan ƙungiyar ne. Kuma lokacin da ake gayyato su nan Abuja, ai magana cewa a kula, a kula, akwai fitina da ake so a haifar mana. Ba gashi ta fara ba? Lokacin da shi minista nan Abuja ya zo ya gayyato su nan Abuja da suna za su ba mu tsaro, wa'innan mutanen da duk duniya an shaida cewa ba 'yan ta'adda kamar su, amma ya zo gayyato su ya kasu nan, muka yi magana ake ganin kamar muna nuna bangarancin addini ne. To ka gaya min rigimar da in ta taso ba za ta ci kowa ba a Najeriya. Ka gaya min yanzu rigimar da ke faruwa a Sudan ta bambance musulmi da wanda ba musulmi ba? Ka gaya min rigimar da ke faruwa a Libya ya bambance wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba? Rigimar da ke faruwa a Congo yau ya bambance wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba? To da haka idan kiris mu fa mu ba wawaye ba ne. Mu tuntuni mu mun sani, dama muna da wayen mu, mun san me muke. Wa'inda ake so a dinga wawantar da tunaninsu, a dinga amfani da su don a wargar Najeriya, Kiristoci ne. Su ake gaya ake su ya kamata a wa faɗa su zauna lafiya da ƴan uwansu musulmi a wannan ƙasar. Mu dawo mu raya ƙasar mu, mu gina ƙasar mu. In ba a raba, in ba mu haɗa kan ba, to ƙasar nan sai ta wargaje. In dai an Najeriya za ta ci gaba da tafiya a matsayinta na Najeriya, na rantse da Allah, da Kirista da musulmi dole sai sun haɗa kai akan ci gaban Najeriya. Amma in dai har ana fatan rabuwar ƙasar ne, to ai ga kurayen nan a gefe suna nan suna jiran rigimar da za mu ƙwallo kanmu, suna nan suna jira. To saboda haka saƙo ne zuwa ga al'umma musulmi baki ɗaya, wannan al'amarin mu daina ɗaukan shi da wasa. Da haka propaganda ba sun daina ba ne, kuma ba sun aje makamansu. Kaga manufar dama, kaga ba batun maganar Kiristoci ne, Kiristoci ba ne, a shari'ar musulunci da aka yi ta yakansa, an yaƙe ta directly and indirect. Kun ce za ku yi shari'a, an yi faɗan shari'a, an ƙirƙiri Boko Haram saboda duk baka sani ba, Boko Haram an ƙirƙire ta ne saboda ta rushe shari'a, baka sani ba, saboda ta tafi da duk wani tunani na ɗabbaka wani abin da ya shafi musulunci aka ƙirƙiri Boko Haram. So an ga still dai akwai jihohin da suna nan da ruhin musulunci, musamman jihar Kano tana daga cikin jihohin da aka sawa ido saboda an ga tana da ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musulunci. Da haka wani ya zagi annabi, ka gaya mana cewa a ƙasar su wani ya zagi manzo Allah zama lafiya yake yi ne wai? Bare mu a ƙasar mu da muke da over 70% na population na yawan musulmi, shine za a zagi annabi ba za a ɗauki mataki ba? Su a ƙasar su wanda ya zagi annabi ya tsira? A ƙasar su da suke wannan maganan, wanda ya zagi manzo Allah bai tsira. A Faransa an zagi manzo Allah, wanda ya zaga din ya kwana duniya? Kashe shi aka yi. Wani ya je ya ɗauki doka a illegally a kan constitution ɗin ƙasar, ya bi shi har gida ya kashe shi, ya ce sai dai in a kashe shi, amma wanda ya zagi annabi ban barin shi a duniya. A Denmark wanda ya zagi manzo Allah ya kwana lafiya? Wanda ya kona Qur'ani ya kwana lafiya? A Sweden?
Ina ce duk ƙasashen su ne. Ito in ba za su iya wanda hana wannan abin a ƙasashen shi ba da suke da gwamnatin ƙasar, to su sun isa su hana a ƙasashen da musulmi su ne suke da population mai yawa, ko a yankin da musulmi suke rayuwa, a zagi manzon Allah kuma ka ce wa kai a hukunci. To ba wata gwamnati za ta yi wannan aikin, babu ita. Don ko su ba su iya ba, bare wata gwamnati da za ta zo ta yi wannan, babu shi. Haka ko a sa shi a doka ko kar a sa a doka, wannan fa doka tana nan, musulmi ba za su yarda ba ne. To saboda haka maganin zama lafiya shine kowa ya mutunta wa addinin kowa. Ka kalli ƙasar Rasha da ta fahimci zama lafiya, bai ta ce doka ne wani ya ƙona Qur'ani a ƙasanta, doka ne wani ya zagi manzo Allah a ƙasanta. Saboda me? Kasantuwar cewa hanyar zama lafiya shine ka mutunta kowa, ka mutunta addinin kowa. Babu addinin da ya mutunta addinin kowa irin addinin musulunci. Ƙarshen wanda musulunci yake yanke alaƙan ka da su kaf, ya ce kar ka yadda ka kulla alaƙa da su ko ta kusa ko ta nesa, su ne mushrikai. Dan ba a cin yankan su, ba a aura daga gare su, ba a kowace irin mu'amala da su. Amma Allah da kansa ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Allah ya ce duk da haka kar ka zagi abin bautan su. In ka zagi abin bautan su za su wa. So mu in ka zagi annabi ba zagin ka za mu, kashe ka za mu. In ka zagi annabin mu, mu ba zagin ka za mu ko zagin wani abin bautan ka ba, kashe ka za mu. Shine hukuncin. Kuma ba wata doka da za a Najeriya wanda za ta iya, ba wata doka wanda za ta iya sha makanci dokan nan ga wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan a jinin jikin mu yake, kuma a haka aka tarbiyance mu. Saboda haka duk wannan propagandan da suke yi, da suke tsarawa ko wani abu, a'a, mu musulmi ba wanda yake fitowa ya ce wai zai tashin hankali, babu. Za ma a cuce mu, amma me mutane nawa aka tare aka kashe mana, kuma su kiristocin suka kashe su. Ka gaya min rana ɗaya da musulmi ya taɓa zuwa ya tara hanya ya kashe kirista. Dan Allah a kama wani a tarihin Najeriya, babu shi. Babu shi. Mu kuma za mu kawo ya fi sau 10 wanda an tara musulmai yan uwanmu an kashe, kuma a lokaci mabambanta kusa kusa ma, ba a jima da abin da ya shafi wannan Oremi ba, aka kashe mutanen Hausawa wanda suka tare su suka kashe su. Suwaye? Ba kiristoci ba ne? Su suka tare suka kashe su. Ban ɗauki makami ba, gwamnati muka ta ɗauki duk, saboda mu ba mu da media, ba mu da baki. Ana aka za ka tara hanyar Jos, aka tara mutane da suka je ɗaurin aure. Mutane ne suka je daga Kano, daga Kaduna ko Zaria ne suka tafi ɗaurin aure. Haka suka tare suka kashe mutane. Aka sun suka dawo daga Maulidi, aka tare aka kashe, kuma kiristoci suka kashe su. Wa'innan mutanen da aka tare aka kashe su wanda suka je ɗaurin aure, ina gaya maka wanda ake suspecting sun kashe su sun yi free yanzu, an ba da billions. Mun tada hankali a ƙasa. So haka idan har mu muna haƙuri suna ganin mu a banza ko, so wa'inda suke waje kuma suna so su yi amfani da wawancinsu da wautansu su rusa ƙasar. Sanda ƙasar ta rushe sai mu ga wanda zai je shi zai ce shi Kirista ne ko shi musulmi ne, mu ga wanda zai je coci, mu ga wanda zai je masallaci. Ba ƙarshen ta ba kenan? Ina ce sai an zauna lafiya zaka je cocin, ina ce sai an je na zauna lafiya zaka je masallaci. To shi sai mu ga ƙarshen ta. To ashe zama lafiya da haɗin kai shi yafi komai muhimmanci a ƙasar nan. Dan da ba zaman lafiya ba zan zo in karatun nan ba, da ba zaman lafiya ba za ka je ofis ba, da ba zaman lafiya ba za ka je kasuwa ba. Kenan akwai abin da ya kai zama lafiya muhimmanci a cikin tsarin Najeriya? Babu ita. Babu ita. Saboda ba wani munafinci, ku kiristoci da ku ake amfani. Akwai wawaye a cikin ku da yawa, akwai ƴan iska, akwai mutane da ba san kansu ba ma bare su san wasunsu, da su ake amfani. Za ka gashi nan ana kaje ka bi comment, ana yada wannan propaganda, amma ka je ka bi comment ɗin kiristoci kaf sun yarda, saboda wawaye ne su. Kai yanzu ba dan kan ta fito a tsarinta na ƙungiya ta yi rejecting wannan abin ba, what do you expect? Me kake zamanin wayannan abin zai ɗauka? Na rantse da Allah sai sun yi succeeding, sai sun yi succeeding. Dan da kiristoci in ba dan kan da aka yi a gwamnatance an gargaɗe ta ta fito ta rejecting wannan abin ba, a ce ta yi accepting wannan abin, ƙasan nan nan da ɗan lokaci kaɗan sai yaƙi ya barke, kuma sai an wargaza ƙasa. Su abin da muke gaya musu, su mai da hankalinsu, su mai da hankalinsu. Mu musulmai mu mun san me muke, an ba mu tarbiyya, mu ba ma ɗaukan doka a hannu, ba ma yin ta'addanci. Hasali ma in an mana haƙuri muke yi, hasali an mana ma haƙuri muke yi. But amma kar su bari wannan a yi amfani da wawancinsu da wautansu a zuwa wargaza Najeriya. Mu saƙon mu kenan zuwa gare su. Saboda haka a shugabanni sun yi magana, Shugaban ƙasa da yan majalisu sun yi magana, kuma mun matukan jinjina wannan tsarin tsayuwar da suka yi. Don wannan abin da suka ɗauko, madadin ya raba kanmu sai ya ƙara haɗa kanmu in mun san me muke yi. Don mu fahimci cewa dan wasu 'yan iska ne ma, kamar yadda muke ji wani ɗan iskan fasto a nan Najeriya, wanda abin da ya kamata a yi, shi wanda ya fara zuwa ya kunna wannan wuta a kama shi a hukunta shi. Dan shi aka ce ya fara zuwa US, ya tafi haccan ya je kai korafi cewa ana kashe kiristoci a Najeriya. Ko kun manta cewa wannan abin ba yanzu aka fara ba? Tun Donald Trump yana tenuwan shi na farko, Buhari yana mulki, Buhari da ya tafi America, me Trump ya ce mishi? Me yasa kake bari ana kashe kiristoci a Najeriya? Kaga tun a wannan lokacin suke planning nasu fa. Ashe planning ɗin nan ba fa yanzu aka fara wannan planning din ba, ku je ku duba ku gani. Zaka planning ne aka yi shi, aka tsara shi saboda mun fahimci su waye kiristoci, da mun hura su wawaye ne za su ɗauka. Amma musulmi ba za ka yi mishi wannan ba. Saboda mu a kullum an koya mana mu zauna lafiya da al'umman musulmi, mu zauna lafiya da kowa. Tun a wancan lokacin yake cewa Buhari, ka bari ana kashe kiristoci a Najeriya. Trump yake gaya ma Buhari a tun first tenure nashi, kafin Biden ya hau mulki. Tun first tenure, shekara nawa kenan? Magana shekara 8 ake. Da saboda haka wannan abin da muke yi, sako muke aikawa game da wannan matsala. Gwamma mutane su san inda kansu yake musu ciwo. In ba haka ba, duk abin da muke takama da shi sai ya wargaje wallahi. Allah ta'ala ya datar da mu. Ya muke da time kuma ga lokaci yana tafiya ko. Za mu iya taɓa karatu. Inda wannan abin 30 minutes yake yi.
Karatu nan da minti 15 za a
Abin ba zai ɗauke ba.
Shin nan da
Mu yi karatu, idan ya ɗauke sai mu dakata, shine lokacin mu yanzu.
Nan da minti 15.
To shikenan ma. In kuma ya kai mu shikenan, to kaga an samu fa'ida kenan, sai sa amfanin shi rechargeable din kenan. Eh, kaga inda babu hire yanzu mu juya kawai. Ba karatun ba sako. So muna magana akan abin da ya shafi wannan hadisin Jibrilu ko? Haka ne? Mun tsaya akan wa anna Muhammadar Rasulullah ko? Ana maka za? La ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nan muka tsaya a cikin hadisin ya ce wa tuqimus salata, sannan ka ba ka tsaye da sallah. To ya fara wani. Ya fara wani. Ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, sannan ka ba da wa? Ka ba da zakka. Wa tasumu ramadana. Kaga nan bayan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to dole musulmi ya tsaye da sallah. Idan ba sallah to babu addini. Dole mutum ya zama yana sallah. Wa tuti zakata, dole kuma ka ba da zakka. Idan mutum dukiyan shi ya kai nisabin da zai fitar da zakka, dole ya fitar da zakka, ya raba wa talakawa. An fahimta? Wa tasumu ramadana, sannan bayan haka mutum dole zai azumin watan ramadana idan watan ramadana ya zo. Shi manzo Allah ya ce wannan shine musulunci. Sannan na biyu, wata hujjal baiti, kai aikin hajji in istadata ilai sabila, idan Allah subhanahu wata'ala ya baka iko. Qala ya ce sadaqta, sai ce kai gaskiya. Wato shi wannan mutumin da ya zo yana tambayan annabi, mala'ika Jibril ne. Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu, sai muka yi mamakin yadda ya zo yana tambayan annabi, shi kuma in annabi ya ba da ansa sai ya ce gaskiya ne abin da ka faɗa. Kaga ya nuna cewa wannan ba jahilci yasa ya zo yana tambayan ba, yana sani. Qala sai ya ce masa fa akbini anil iman, ka ban labari game da me ake cewa imani. Qala ya ce an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzannansa, wal yawmil akhiri da ranan ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, sannan kai imani da kaddara alherinsa da sharrinsa. Kaga wannan shi ake cewa rukunan me imani. Dole mutum sai ya lissafa wannan ya yarda da su. Ka yarda da Allah samamme ne. An fahimci abin da kyau? Kuma alaman da yake nuna ka yarda da Allah samamme ne shine ka yarda da shi a duk abin da ya sifanta kansa da shi. Mu ba ruwanmu, akwai wani abin da za ka ga mu'tazilawa da ire-iren wasu 'yan bid'a da ash'ariyawa da sauransu, wasu abubuwa ne da Allah yake da shi amma sai su dinga korewa, wanda kora wannan abin tamkar fa kora samuwan Allah ne, ba su sani ba. Misali, mun ce Allah yana sama. Ba mun ce Allah yana sama ba?
Sai suka ce wai mun ce wai Allah ya mun mai da Allah jiki. Har wani ma dan bid'a yana cewa wai mun ce wai Allah ya takure a sama. Ka duba wani iskanci mala. Wai ya takure a wani guri. Sai muka ce yana sama. Kuma ba mu ka fada ba, shi ya fada. Ko? Sai ce a amintun, sai ce me? Man fis sama'i an yaksifa. To idan ya ce a amintum man fis sama'i, wanda yake sama wa ke sama? Ya sake cewa ilaihi yas'adul kalimut tayyib wal amalu salih yarfa'u. Kalmomi da kalam da ayyuka na ƙwarai suna haurawa zuwa wajensa. To ina za mu ce yana nan tunda haurawa suke? Ba yana sama ba? To sai suka ce a'a, ba za a ce Allah yana sama, sai dai a ce yana ko ina. Saboda idan ka ce yana sama, ka mishi makani, wai ka mishi waje. In ka mishi waje kaman ka sifanta shi da dan adam. Ka fahimta? Ka sifanta shi da dan adam. To sai muka ce a'a, a barwa Allah kayan shi a haka. Idan sai a ce to yanzu Allah ya tabbatar ma kansa yana gani, sai a ce dan me za a ce wai Allah yana gani? Saboda mu ma muna gani. Ka kwatanta shi da dan adam. Da Allah ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Lokacin da Allah ya tura ruwan annabi Nuhu, Allah ya ce wannan jirgin tana tafiya akan idanmu. Ya nuna Allah yana da wa? Yana da ido. Sai suka ce a'a, nan baya nufin tajri bi a'yunina, yana nufin tajri bi qudratina, yana tafiya ne da ikon mu. Wai ba za a sifanta Allah da ido ba saboda mu ma muna da ido. To shi ikon akwai mai shi ko babu? Shugaban kasa yana da iko ko ba shi da shi? Ko kuwa? To shikenan ka kwatanta Allah da shugaban kasa tunda shi ma yana da iko. Amma ikon shugaban kasa irin ikon Allah ne? To saboda haka mu ma idan ba irin idan Allah ba ne. Shikenan. Allah ya tabbatar wa kansa yana da hannu. Sai abu masa kayansa, ya hannu yake oho ba mu sani ba. Ya tabbatar wa kansa yana da wa? Yana da kauri, abin masa kayansa. To wani sai zo ya ce a'a, Allah fa a ko ina yake. Ai ba za a ce Allah yana ji ba, ba za a ce yana gani ba. Kaga wannan duk sifa ce na kora ma samuwan Allah. Dan duk wanda ya ce maka Allah ba a sama ba yake, a ko ina yake, ba wani takaitaccen guri da za a ce to ita fa, sai ya ce to wai kafin wai Allah ya halicci ko ina, a ina Allah yake? To shikenan, wannan ba ne zaka tambaya ba, Allah zaka tambaya. Dan kafin Allah ya halicci mahaifiyarka, a ina kake? Ko ba haka ba? Kafin Allah ya ci babanka da mamanka, a ina kake? Kaga amsan baka sani ba. To shi ma wannan ka bar shi a matsayin ilimi ne nawa, wa ma utitum min ilmi, ba mu ba ku wani ilimi ba sai dan kadan. To mutane sai su zo su kama rigima akan wannan. Wato hatta ma wai sanin ina ma Allah yake ba a sani ba. Yanzu mutumin da bai san ina Allah yake ba, kai rigima da shi akan addini. Kuma in ya tashi addu'a sai ce to mu yi haka, ku roki Allah sai ai haka. Ada sai ka yi haka kawai tunda a ko ina yake, da inda ta dace aka same shi ke. Allah ya fi ƙarfin ya yawo kafin ya san halin da muke ciki. Ka fahimta? So suke wannan addu'awar cewa Allah yana ko ina su tabbatar da wata muguwar aƙida. Shine kasantuwar kamar yadda kake ji Kiristoci na cewa the Holy Spirit. Ai Holy Spirit shine wani abin da zai shiga jikinka. To sai ka ji mutum ya ce to Allah yana tare da shi, yana jikinsa. Da haka shi ma Allah ne. To kaga wannan wahdatul wujudi ta fito. Sai muka ce a ƙarya ne. Tunda Allah ya ce yana sama a bashi. Ya ce wai kafin Allah ya sammai bakwai a ina yake? Mun ce yana sama. A ina yake? Ka tambayi Allah, shi zaka tambaya tunda shi ya ce yana sama. To saboda haka wannan rigimar, to ka san irin wannan sanin Allah muke magana, ba fa irin sanin Allah da sunan suna ba. Sanin Allah a matsayinsa nawa? Na Allah. Sai me? Sai yake cewa me? Wa mala'ikat da mala'ikunsa. Kai da Allah yana da mala'iku. Amma ai baka taba ganin su ba. Tunda duk wanda yake cewa wai sai ya ga abu zai yarda da shi, to ka taba ganin mala'iku? Shikenan kaka yarda. Musamman irin wanda suke cewa ba su yarda da azabar kabari ba saboda ba su ga ana yi ba. To kai ka taba ganin mala'iku? Ka taba ganin wuta kuma ka yarda da ita? Ai baka taba ganin ta ba. Ka taba ganin aljanna kuma ka yarda akwai aljanna? Shikenan, to irin wannan aljanna da aka baka labarin akwai ta ba tare da ka ganta ba. To wanda ya ba da labarin akwai aljanna shi ya ba da labarin akwai azaba a kabari, ka yarda da ita mana. In ka ƙaryata wancan, in dai dalili ne na gani da ido shine ko, to shi ma wancan baka gani da ido ba. Tunda duk cikin mu da muke wannan da'awar akwai wanda ya ga aljanna ne? Wutan da ake tsorata ka da shi akwai wanda ya ganta? Kai ka taba gani? To me dalilin da yasa kake ƙaryata cewa akwai azaba a kabari? Bayan shi ma azabar da kake da'awa cewa wai dan wannan gurin ne zaka ce wai za a azaba, mala'iku za su yi tambaya. To ita aljanna ka ganta? Mala'iku baka gansu ba, aka ce kai imani da su. Shi yasa ya ce alladhina yu'minuna Bil gaibi wa yuqimuna salata. Sune wa'inda suke imani da gaibi. Gaibi shine abin da baka gan shi ba amma ka yarda akwai. Ka yarda da shi akwai shi. To amma sai mutum ya zo ya ta lissafi, lissafin da babu gaba babu baya. To dole mu yarda wa kutubihi da littattafan da aka saukar mana, irin suwa, irin su Alqur'ani, a Taura, Injila, Zabura. An fahimta? Wa'annan littattafai ne da ake yarda kowa ya yarda da su, amma fa Allah bai ba mu daman binciken abin da ke ciki ko bai aiki da abin da ke ciki ba. Tunda yanzu na ce maka ina Zabura yake, ka san da yake? Ba wanda zai nuna ba Zabura a duniyan nan, dan ba mai ita. Amma dai tunda Allah ya ce ya saukar, mai yarda ta littafin Allah ne. Injila ba wanda ya isa ya nuna maka littafin Injila na Annabi Musa, babu ita. Haka Attaura ta Annabi Isa ba wanda zai nuna ma ita. Amma aka ce kai wa ka imani da ita. Duk wasu littafai da kake ji ana cewa wai linji, ƙarya ce, ba ta yanzu. Don ko a lokacin Attaura ma mutane nawa suka haddace ta a zamanin Annabi Musa? Duka fa a lokacin da Attaura mutane uku suka haddace. Mutane uku ke da haddanta a zamanin Annabi Musa. Daga Annabi Musa sai Annabi Haruna sai Uzairu, su kaɗai ke da haddan Attaura. Duk yawan jama'a nan ba wanda ya haddace ta. To amma kaga wannan yana daga cikin silar da yasa kaga daga baya aka canza littafin, aka yi ƙara-ƙara a ciki. Qur'ani dalilin da yasa ba a iya canza shi ba saboda yawan mahaddatanta da kuma sauƙaƙe ta da Allah ya yi. Ko a zamanin manzo Allah mahaddata nawa muke da shi? Har duniya ta kare kuma ba za a rasa mahaddata ba. Haka in yau za a tattara Qur'anin duniya a kona su baki ɗaya, na rantsi da Allah a cikin 'yan mintuna za mu mai da kayan mu. To ya aka iya? Ba kariya Allah bace, kariya Allah ce. To sai yasa ya ce wa kutubi wa rusuli, da manzannin da aka aiko. Manzannin da aka aiko nawa muka gani? Ko ɗaya ba mu gani ba. Har annabin ma ba mu gan shi ba, amma mun yadda. Ko? Duka. Sai ce me? Wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe. Lokaci yayi? Abin naku na ga yana tafiya lolo, haka yake tafiya dama. Okay, shi bai mutuwa lokaci guda, sai dai ya dinga raguwa. To kafin ya rage gaba ɗaya, to bari mu dakata. Ko ba ka ba? Kafin ya mana mai gaba ɗaya. Tunda na ga dai ko an taɓa ai ko? Ai an taɓa. Sai mu tsaya wal akhir, ai ba laifi, yayi ƙoƙari. Minti 30. Eh, wa shine wai ake cewa gida biyu maganin gobe. Akwai mai gyara? A lokaci yayi ma ai, inda masu tambaya su yi, mu ƙara shiga lokacin mu na tambayoyi. In akwai masu tambaya su yi, an ba ku bonus. Wa alaikum assalam.
Tambayoyi uku ne. Akwai wata nafila ne ta musamman kafin a yi sallan Juma'a ko kafin a shiga huɗuba ko tahiyatul masjid?
To, tambayar da yake shine ranar Juma'a akwai wata nafila ta musamman da ake yi ranar Juma'a a lokacin da liman ya hau mambari, ko wanne kake tambaya?
Kafin liman ya hau.
Kafin liman ya hau mambari, eh, ana yin nafila. Ba tahiyatul masjid ba ne kadai. Bayan tahiyatul masjid ana yin nafilfili. Ba laifi a yi nafilfila kafin zuwa liman. In liman kuma ya hau mambari, abin da kawai ake so kai banda ba abu ba a wata nafila sai tahiyatul masjid. Liman na hawa mambari, to ba wata nafila. Da haka mutum ba zai miƙe da sunan zai yi nafila ba, sai dai ya miƙe da sunan zai yi tahiyatul masjid. Kuma ita tahiyatul masjid ɗin nan mafi aksari mutane ba su fahimce ta ba. Idan an ce tahiyatul masjid haƙƙin masallaci ne fa, ba wai haƙƙin sallah ba. Da haka idan baka shigo cikin masallaci ba, to bata kama ka ba. Misali nan masallacin ta cika, sai wani ya zo daga baya shimfiɗa tabarma a can, shi tahiyatul masjid bata shafe shi ba. In ya zo kawai zama zai yi. Lokacin da ka shigo liman na huɗu ba, sai ka zo ka shimfiɗa tabarma ko dadduma a daidai wannan lokacin kawai, in dai a waje kake ka zauna. Amma in ka shigo cikin masallaci, to kana da dama ka yi tahiyatul masjid, saboda wannan haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin sallar ba ne. An fahimta? Shi yasa ba a yin ta a wani guri sai a cikin wa? A cikin masallaci. To wani kawai sai ga ya fito ya zo shimfiɗa dadduman shi kawai, liman fana kan mambari, kuma wasu ya miƙe wasu ya tahiyatul masjid a waje. Ta ba cikin masallaci kake bare ka ba wa masallacin haƙƙin, kana waje ne. So wannan shine abubuwan da ya kamata mu sani. Kuma ita tahiyatul masjid ba ta kubcewa ko da ka zauna. Kaga ce to ai ni na riga na zauna ba sai na yi ba. A'a, in ka zauna ka tuna ka tashi kai. Saboda manzala yana kan mambari yana huduba, ya ga wani mutum ya shigo masallaci ya zauna, sai annabi ya mishi magana ce kayi tahiyatul masjid? Sai ya ce bai bai ce to tashi kai. Kaga ya nuna cewa ko da ka zauna bata kubuce ba, kana iya tashi kai. Sannan ita kadai ce sallar da ake yin ta ko da a lokacin da ba lokacin sallah ba. Akwai lokutan da aka hana mai sallah, lokacin da rana ke fitowa da lokacin wa da rana kewa ke fadawa.
An hana mu yin nafila a wannan lokutan. To ita tahiyatul masjidi ya halatta a yi ta a wannan lokacin. Kowane irin lokaci aka hana sallah ka yi ta, ba laifi, saboda haƙƙin masallaci ne, ba nafila bace. Da wannan gaisuwa na masallaci ne kuma tana da lada. Wannan shine, wallahu a'lam.
Ta tahiyatul masjid, ka shigo ranar Juma'a a sanda ake kiran sallah. Za ka jira a idan da kiran sallah ne kafin kai, ko a sanda ake kiran sallah ma kana iya?
Ya ce idan ana kiran sallah, a lokacin da ake kiran sallah zaka iya yin ta, ko kuma sai ka bari an kira sallah ita nafila ko? To wannan ya shafi ko nafila ko tahiyatul masjid. Maganan gaskiya, idan ana kiran sallah ba a wani aiki sai an gama kiran sallah, saboda a wannan lokacin sunna ita ce ka saurari mai kiran sallah, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Idan mai kiran sallah ya kira, annabi ya ce ko faɗi irin abin da ya faɗa. To kai kuma ana cikin kiran sallah sai ka kabbara sallah na nafila, baka yi dace da sunnar manzo Allah ba, baka dace ba gaskiya. Abin da ake so shine ka bari a gama kiran sallan, ka yi addu'o'in nan, sannan sai ka yi nafila. Amma idan kana cikin kiran nafilan ne sai aka kira sallah, wannan baka laifi, kana iya karasawa. Amma ana cikin kiran sallah kai kuma ka shigo ka yi nafila, ka kabbara nafila, wannan ya saba wa sunnan manzo Allah. An fahimci abin da kyau? To sai aka sawa'un ko tahiyatul masjid ne ko wata nafilan ne, duka in ana kiran sallah ba a yi, sai an gama kiran sallah sannan kai abin da za ka yi. Wannan shine maganan gaskiya. Na'am.
Malam, kana cikin nafila aka tada sallah.
Na'am.
Aka ci gaba da nafilan ne ko za ka sallama nafila ka sallama?
Tambaya na uku yake cewa kana cikin nafila sai aka tayar da sallah. Shin zaka yanke nafilan ne ko kuwa zaka karasa nafilan ka zo ka bi sallah? To biyu ne, abu biyu ne cikin ɗaya. Idan har nafilan kayi nisa, kila kayi raka'a ɗaya kana kan na biyu, an fahimta, sai aka zo aka tada iqama, to ka karasa sannan ka zo ka bi sallah. An fahimta? Idan kuma yanzu ka fara, kana kabbarawa ba ma ka kai ga raka'a ɗaya ba sai aka zo aka fara tada iqama, to ka yanke ka zo ka bi sallan, saboda annabi ya ce ba idan aka tada iqama babu wata sallah da ta halatta in ba wannan sallah ba. Ka fahimta? To a wannan matakin shine abin da ake lura da shi gaskiya. Da haka idan aka tada iqama to duk wata nafila ta kare. Abin da ya kamata kai shikenan, sai ka sallame, sai ka zo ka bi jami'i. Allah zai baka ladan wannan niyyar da kai. Shine abin da ya fi dacewa. An fahimta? Da dama wasu sukan yi wannan kuskuren, sai ga mutum na ta sauri sauri sai yayi sannan ya zo ya bi. Dan baka sani ba hasarar da zaka yi a raka'an farko da za a ce amin. Imam Malik ya ce wallahi ka rasa amin kawai a sallah muguwa hasara kai. A ce ka taho masallaci ko da ka samu complete raka'a, rako'in complete rako'in sallah, in dai har amin ta wuce kai, Imam Malik ya ce kai muguwa hasara. Me hasara shine annabi ya ce duk mutumin da aka yi sallah liman ya karanta Fatiha aka ce amin, duk wanda amin ɗin shi ta dace da ta mala'iku to duk zunubansa an yafe mishi. Saboda a lokacin da muke sallah muna cewa amin, to su ma mala'iku a sahu suna cewa amin. To idan aka yi sa'a amin ɗinka ta dace da yadda suka faɗa, to kai ma ka shiga cikin mutanen da Allah ya gafarta musu. So kaga ai ba.